Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Masarautunmu wanda muka saba kawo muku a duk ƙarshen mako. Inda muka zo garin Ja'in za mu tattauna da mai gari. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sunana dai Ismail Sani Usman, mai garin Ja'in.
Na'am. To ranka ya daɗe, za mu so ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihinka.
To, an haife ni a wannan gari na Ja'in, kuma na yi makarantar firamare a wannan gari na Ja'in. Na yi makarantun Islamiyya da na allo, karatun addini duka a Ja'in. Na yi makarantun gaba da sakandare, na yi makaranta a Jami'ar Bayero ta Kano. Na a taƙaice dai shi ne.
Na'am. To ranka ya daɗe, yau ga ka a cikin shirin Daga Masarautunmu. Ko za a ɗan yi wa masu kallo da sauraro ɗan jawabi na ita kanta wannan sarauta taka, ya ake gudanar da al'amarori na wajen wanzar da zaman lafiya?
To, alhamdulillah, kamar yadda aka sani kuma abu ne sananne, an san masarauta tun tuntuni, tun kafin zuwan Turawa akwai tsari na masarautu, musamman a arewacin Najeriya. Haka kuma kafin jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo akwai tsari na masarautu, haka bayan jihadi akwai tsari na masarautu. Kuma kafin canje-canje irin na zamani, an san da masarautu kusan su suke da kusan duk abubuwan da suke gudana a matsayin tsarin mulki na yanzu. Misali, masarautu da su suke da tsari na kotu, su suke da tsari na 'yan doka, su suke da tsari na kashe-kashen kuɗaɗe da sauransu. Amma bayan canje-canje, yanzu kusan a iya cewa aikin masarautu ya ta'allaka ne wajen sulhu tsakanin jama'a da kuma wasu al'amura da suka shafi zamantakewa na al'umma na yau da gobe. So an sani kusan dukkanin abubuwan da suke na mu'amalar jama'a a yau masarautu kusan su suke ɗaukar ragama ta waɗannan abubuwa. Ina nufin kamar a ce abubuwa da suka shafi zamantakewa, misali ta al'umma, abin da ya shafi sulhu tsakanin al'umma, duka masarautu suna shiga ciki. Kuma ana samun warwarwar al'amura cikin sauƙi ba tare da an wahala ba da sauransu. Misali, ka ga idan aka ce abubuwa ya tafi wurin 'yan sanda ko ya tafi kotu, yakan ɗauki lokaci. Amma za ka iya samu a masarauta a zama ɗaya an warware duka irin matsalolin da suke faruwa tsakanin al'umma. Misali, matsala ce ta bashi, matsala ce ta aure, matsala ce ta maƙwabtaka, matsala ce ta sauran mu'amaloli. Za ka ga a zama ɗaya in ka je wajen mai unguwa ko dagaci ko hakimi ko sarki, akan iya warware waɗannan abubuwan ba tare da wani ɓata lokaci mai yawa ba.
To ranka ya daɗe, duba da irin yadda abubuwa suke kasancewa, za mu so ka ɗan yi mana ɗan jawabi na bambancin sarauta da da yanzu da kuma tasirinta.
To, bambancin sarauta a da da yanzu abu ne wanda yake kamar bayyananne, amma akwai buƙatar a ce an ƙara bayyana shi. Misali, na ce da abu ne sananne, za ka ga sarakuna su ne suke da tsari na gudanar da kotuna, su suke da tsari na alƙalai, na 'yan doka, su suke da tsari na yin ayyuka ga al'umma, tsarin kashe-kashen kuɗaɗe. Amma bayan canje-canje da aka samu, sarakuna yanzu ba su da wannan tasirin da iko ya koma hannun tsarin mulki na zamani ko kuma ce na siyasa. 'Yan sanda yanzu suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya, sannan kashe-kashen kuɗaɗe da shigo da kuɗaɗen ta hanyoyi na karɓar haraji da sauransu, wanda da yana hannun sarakuna, su suke haɗa haraji kuma su kashe kuɗaɗen, yanzu kuma ba su da wannan ikon da za a ce su za su haɗa haraji. Gwamnati tana da hukumomi da suke tattara haraji, wanda idan an tattara kuma zai shiga asusun gwamnati, sannan a raba shi a tsarin yadda ya kamata a ce a raba, kowa ya samu nasa. To yanzu kuma sarakuna ba su da wannan tasirin. Tasirinsu shine yanzu idan mutane suna da matsalolinsu na yau da gobe, shine su gaya wa mai unguwa, Misali, harka ce ta rikicin gona inda suke da gonaki, rikicin iyakoki inda suke da waɗannan matsalolin, rikici na burtali, rikici na manoma da makiyaya. Da duka sarakuna suna shiga a warware waɗannan abubuwa. Amma har a yanzu a ƙauyuka za ka ga sarakuna suna da rawar da suke takawa wajen warware irin waɗannan rikice-rikice na burtalai, manoma, makiyaya, iyakoki. Duka har yanzu sarakuna suna da ƙoƙari su ga sun warware waɗannan matsaloli. Haka irin matsaloli da suka shafi zamantakewa ko ta auratayya ko ta bashi ko ta wata mu'amala, za ka ga duka, ko rikicin ƙasa, misali irin fuloti ko gidaje da sauransu. Har yanzu sarakuna suna ƙoƙari su ga cewa sun kawo maslaha a cikin waɗannan matsaloli. Amma da yanda za su tirsasa mutane sai sun bi waɗannan. Yanzu kuma zamani da tsarin mulki ya zo da dokoki da tsari na 'yan sanda da tsari na kotu da tsarurruka da dama wanda suke an kawo canje-canje a tsarin masarautu. To yanzu kuma dole za ka ga akwai bambanci na tasiri na mulkin siyasa, wanda yawanci abubuwan da yake da iko ne na mai unguwa ko sarki ko hakimi, yanzu kuma ya tafi, za ka ga an raba shi a tsakanin kansila, ciyaman na ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukuma har ya tafi zuwa gwamna. Ya zamanto sarakuna abin da suke iya yi wasu abubuwa ne wanda suke taƙaitattu. Yawanci kuma sun fi gudanar da su a tsari na maslaha al'umma da sauransu. So ina ga wannan yana daga cikin irin bambance-bambance da aka samu tsakanin mulki na sarauta a da da kuma mulki na sarauta a yanzu. Kundin tsarin mulki ya kawo canje-canje na cewa kowane irin al'amari yana da irin hurumi da yake da shi a kundin tsarin mulki yanda ya kamata a tafiyar da shi. Amma yanzu ka ga sarakuna ana ta ƙoƙari a ga cewa su ma an sama musu wani matsayi da za su iya takawa da zai zama ya dace da kundin tsarin mulkin ƙasa.
Na'am, to ya kuke gani idan an dawo da wannan abun ɓangaren harkar sarauta?
To ai ba za mu iya cewa zai dawo ko ba zai dawo, amma dai duba da yanayin yadda ake tafiya a yanzu, za ka ga ko ƙasashe na duniya akwai ƙasashen da har yanzu tsarin mulkinsu shine na gargajiya yanda ake cewa na sarauta. Amma mafi akasari yau duniya tana yayi ne na mulki na dimokuraɗiyya. Ƙasashen da suke gudanar da mulki na sarakuna za ka ga ba su da yawa. Amma ko ɗan yaya dai su ma akwai ɗan tsari da salo na dimokuraɗiyya. So ni ba na tunanin cewa yanzu irin waɗannan abubuwan za su iya dawowa hannun sarakuna saboda yadda duniya take tafiya da zamani da kuma irin tsari na mulki na siyasa. Amma zai iya yiwuwa a ce, a ra'ayi, a fahimta ta, zai iya yiwuwa a ce sarakuna a sama musu wani muhalli a kundin tsarin mulki wanda za a ce wannan kundin tsarin mulki ya yarda sarakuna ne za su yi waɗannan abubuwa. Misali a ce ikonsu ne, damarsu ce. Yanda kansila yanzu yana da hurumi a kundin tsarin mulki, za a ce ga matsayinsa ko shugaban ƙaramar hukuma ko kaza ko kaza. To ina ga zai iya yiwuwa a ce kuma abu ne mai kyau a ce sarakuna ma suna da wani muhalli da za su iya taka wata rawa a cikin kundin tsarin mulki na ƙasa wanda zai ƙara musu ƙarfi da kuma ba su kariya.
Na'am. To a matsayinku na iyayen gari wanda aka ga jiya aka ga yau ake fatan ganin gobe, shin kuna sane da irin abubuwan da suke gudana a gari wanda na hawan kilisa ko angwanci, wanda duk sanda aka fito a wannan lokacin za ka ga ana samun ɓata gari, ana ƙwatar baburan mutane, wayoyi har da kuɗaɗe, wani ma a sarar? Shin wane mataki kuka ɗauka wajen daƙile irin wannan abubuwa da suke faruwa a wannan gari?
To alhamdulillah, irin tsari na hawan kilisa ko angwanci yanda ake yi, yanda abubuwa suke canzawa yanzu, idan mutane suka yi angwanci sukan so su hau dokuna, musamman wanda suka shafi sarauta ko suke da kishi da sha'awa irin ta sarauta, suna son su ga idan sun yi angwanci suna biki su yi hawa na angwanci, su hau dawakai su zaga gari da sauransu. To amma ko kuma kilisa haka kawai ta motsa jiki da sauransu. To amma haka ne abubuwan suna haifar da wasu matsaloli wanda ba su ake da buƙata ba. To duba da irin wannan ƙorafe-ƙorafe, masarautar Kano ta yi tsari da dokoki Da fom da ta tsara cewa idan misali za ka yi biki, kana so ka hau doki, to za ka je masarauta. Akwai wanda aka ware alhakinsu ne su baka wannan fom ɗin, ka bi ƙa'idoji na yin hawan kilisa. Idan ka yarda ka cika wannan ƙa'idojin, to za a barka ka yi. Har tun daga kan mataki na mai unguwa zuwa dagaci zuwa DPO, sai sun sahale ka yarda cewa za a yi abun a tashi lafiya kuma za a iya samar da tsaro, sannan ake bayarwa. So idan mutum ya ga ba zai iya cika wannan ƙa'idar ba, na san masarauta tana hanawa a yi waɗannan. Kuma lokaci bayan lokaci, mai martaba sarki yana jan hankalin hakimai su gaya wa dagatai, dagatai su gaya al'umma, su gaya masu unguwanni cewa duk wata hawan kilisa da za ta haifar da matsala an hana yin ta. Idan kuma mutum zai yi ta, to sai ya bi ƙa'ida wanda zai tabbatar da tsaro, a yi ta lafiya a gama lafiya.
Na'am. To ranka ya daɗe, a baya ka faɗi masarautar jihar Kano ta yi tsari na duk mutumin da zai hau kilisa ko angwanci sai ya bi wasu ƙa'idoji. To sai ka ga duk da ƙa'idojin da ake bi, sai ka ga duk sanda za a yi sai an fito an yi irin wannan ƙwacen waya, ƙwacen babur, a sari wancan, a ƙwace wa waccan jaka, duk dai irin waɗannan abubuwan. To shi ne muke so mu ji wane mataki za a ɗauka a kan irin waɗannan.
To ni a fahimta ta ƙa'idar ce ba a cikawa. Idan an cika ƙa'idar yadda ya kamata, ba za a samu wannan matsalolin ba.
Na'am.
Ƙa'idar shi ne kafin ka haɗa dukkanin dawakan da za ka hau a matsayin kilisa da inda za ka zagaya a matsayin kilisa, sai ka faɗa wa 'yan sanda. Ka gaya musu area da za ka je, iya wuraren da kake so ka zagaya. Hatta da lokacin ma da za ka hau, misali awa 1 za ka yi kana kilisar nan ko awa 2, sai ka faɗi lokaci, sai ka faɗi wuraren da za ka je. Sannan kuma in so samu ne, a cikin ƙa'idar sai ka samar da 'yan sanda ko jami'an vigilante na sa-kai ko dai wasu hukumomin tsaro da suke da alaƙa da al'umma da za su shiga cikin wannan kilisar taka. Misali, duk inda za ka bi da jami'an tsaro. To in dai za a cika wannan ƙa'idar, ba za a samu waɗannan matsalolin ba. Amma inda duk ka ga an samu matsala, to lallai an kauce wa ƙa'ida. To in ana ganin ni a ra'ayina, tunda ba na jin cewa za a ce a hana kilisa kwata-kwata, a ce ba za a hau kilisa ba saboda wani dalili. Na farko, in kana da doki, kana da buƙatar shi kansa ka dinga hawansa lokaci bayan lokaci. Sannan ita kanta kilisar tana da amfaninta, takan sa nishaɗi ga wanda ya yi ta da kuma al'umma na gari. To amma in ana samun matsaloli, in ka shirya kilisar, ai haka nan ma ana samun faɗa na rikicin mutane kawai su tada faɗan daba, babu kilisar ba komai. To ka ga shi kansa wani nauyi ne akan al'umma da gwamnatoci su ga za su magance wannan matsalar daba ɗin da ake yi ba tare da an yi kilisa ko an yi wani taro ba. To amma tunda tambayar ka tana magana ne akan kilisa, yadda ake samun rikici bayan kilisa ɗin, to ni gaskiya ina ganin inda duk kaga an samu rikici bayan kilisa, to ƙa'idar ce ba a cika ba. Amma in dai za a cika ƙa'idar, ba za a samu rikici ba. In ka gaya jami'an tsaro, jami'an tsaron nan kada ka ce kawai 'yan sanda, domin ba lalle ba ne a ce kilisar ka kawai don za ka kilisa kuma sai ka kwashe 'yan sandan division ɗinka sun zo sun taya ka kilisa. A'a, in ka sami wasu daga cikin 'yan sanda, ka haɗo da 'yan ƙungiyar tsaro na sa kai vigilante, ka saka wasu a gabanka da kuke kilisar nan. A ƙarshe wajen kilisar ka saka wasu jami'an tsaron. Masu misali mahaya kilisar suna tsakiya, wasu suna gefe da gefe, wanda in sun ga wata abu na ɓarna za su hana. Ina kyautata zaton in aka bi irin wannan tsarin, za a yi kilisar nan lafiya a gama ta lafiya. Kuma a ce bayan an gama kilisar, jami'an tsaro su ɗan tsaya na ɗan wani lokaci a gurin. To wannan ma zai sa a sami zaman lafiya bayan wani ba zai fake da wannan kilisar ya kawo wata tarzoma ko ya mutane ta'adi, ya fake da wannan kilisar da aka yi, ya kawo wata rigima da za a zo a ce kilisa ce ta haifar da ita. Da haka a kowane irin al'amari idan za a yi shi, inda zai haɗa mutane, to wasu za su yi amfani ne da wannan damar su kawo wani abu kuma wanda yake ba daidai ba da zai ɓata wannan al'amarin. So ni ba na ganin cewa kilisa za a iya hana ta kwata-kwata, amma za a iya kawo tsarin da za a iya samun zaman lafiya da tsaro a cikin yinta.
Na'am. To na jan.
Wanda kuma wannan nauyi ne da ya kamata da su masu kilisa ɗin wanda suka shirya ta da kuma al'umma ta gari a kawo zaman lafiya a cikin tsarin, saboda ba kilisa ce kawai hanyar da take kawo rigingimu da ƙwace ko ƙwacen waya ko ƙwacen abin da ya kamata.
Ita kaɗai ba ce Kano. Haka kawai ma waɗannan yara da suke tada tarzoma in suka zo su tare hanyoyi, su ƙwace mutane babura ko wayoyin hannu da sauransu.
To wane jan hankali za a yi da su waɗanda suke da wannan al'ada?
Jan hankali shine akasari jan hankali ba zai aiki ba sai ana amfani da dokoki wajen hukunta su idan an tabbatar da sun yi laifi. Amma jan hankali duk sanda ka buɗe kafafen yaɗa labarai da malamai da shugabanni na siyasa da shugabanni na sarakuna da shugabannin addini, ana yawan jan hankali kan muhimmanci na zaman lafiya da samar da tsaro da kwanciyar hankali. Amma wannan kaɗai ba zai aiki ba sai idan ana hukunci. Misali, duk wanda aka samu da hannu a cikin irin waɗannan laifuka a tabbatar cewa an hukunta shi. Wannan shine zai kawo ƙarshe.
Na'am. To wane fata za ka yi zuwa ga mai martaba Sarki Malam Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
Babban fata shine muna fata ya yi mulkinsa lafiya kuma ya gama shi lafiya. Allah ya riƙo da hannayensa a dukkan lamuransa.
Alhamdulillah.